أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتف وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى مدين حق قدر مدار العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. إن هذا أتاشى مصباح الراوي
Riwayatul aqrani.
رواية الأقران. بسم الله الرحمن الرحيم. Ruwayatul aqrani, ruwayar wanda suke sa'o'i. Sai menene? Ai ma rawal qarinu min qarinihi sawahu fi shuyuhihi aw sinnihi wajtama'at lada hadisil wafra hamsatu aqranin kiramin barara wa sabiqun wa lahiqun taba'udu mautayhima li fawqi qarnin yaridu. Ai ma rawal qarinu an min qarini, abinda ake kira da riwayatul aqrani shine abinda sa'a ya ruwaito daga sa'ansa, sawahu wanda yake ya daidaice shi fi shuhi a malamansa aw sinnihi ko a shekaru, ko da ya zama sun karɓa wajen malamai ɗaya, ko da tsakaninsu akwai bambanci a shekaru. Ta yiwu ya zama wannan ya girma wannan da shekara 20, amma dai tare da haka sun haɗu a wajen malami ɗaya, ko kuma a dama ma shekarun nasu ɗaya. Ina misali kamar ruwayar Aisha, Allah ya ƙara da gare ta, daga Abu Huraira, ko ruwa shi Abu Huraira daga gare ta, ko ruwayar masalan Abdullahi Abbasin daga Abdullahi Umara, ko abin da ya kama da, ko ruwayar Sayyidun Musayyabi daga wato Urwatu ibn Zubair, ko Urwatu ibn Zubair daga Sa'id ibn Musayyabi, ko ruwayar Maliku daga Sufyan ibn Uyaynata, ko Sufyan ibn Uyaynata daga Imam Malik. To dai wannan ana kira ruwayatul aqrani, ruwayar sa'o'i. Muhimmancin sanin wannan shine cewa kakka ɗauka ko akwai ƙari ne a isnadi, saboda ba da kula da wannan ba wani lokacin sai ka ɗauka ko an samu ƙari ne a isnadi, tunda a ya za a yi a ce wane wanda sun haɗa zamani da wane sa'ansa ne, amma a ce ya karɓa daga gare shi. To shi yasa malamai suke bayani a kai don a gane cewa irin wannan yana afkuwa ko ya afku a baya, ba mamaki ya ci gaba da afkuwa, saboda a gane ba wai ziyada ba ne a cikin isnadin, ba ƙari ba ne aka samu a isnadin. Hamsatu a ƙaranin sa'o'i biyar kirami masu girma barara wanda dukkaninsu managarta ijtama'at sun haɗu lada hadisil wafra, a hadisin da ake faɗa cewa kunna azwajun nabi sallallahu alaihi wasallam ya huzuna min sha'arihinna hatta ya kuna kal wafrati. Wato matan manzo sallallahu alaihi wasallama sukan ɗan rage gashinsu har ya zamo kamar wato a daidai ba ya zamo kamar fata. To wannan hadisin Imam Ahmad ya ruwaito shi daga Abi Haisama Zuhairu ibn Harbin, shi kuma daga Ibn Mi'ini, shi kuma daga Ali ibn Madini, shi kuma daga Ubaidullah ibn Ma'az, shi kuma daga mahaifinsa, shi kuma daga Shubatu. To wannan shi Imam Ahmad da Zuhairu ibn Harbin da Yahya ibn Ma'inin da Ahmad ibn Madini da Ubaidullah ibn Ma'az duk sa'o'i ne, amma gashi sun haɗa a isnadi ɗaya. Shi yasa isnadin yana da ƙayatarwa, yana da ban mamaki. Wasabiqun walahiqun, wanda ake kira ruwayatu sabiqi anil lahiqi tabaudu mai tahima. Me ake nufi da irin wannan? Shine a samu wannan ya karɓa hadisi wajen wannan, shi kuma wannan ya karɓa wajen wannan, ya zamo a ciki akwai inda babba ya karɓa wajen ƙarami, sai a ga wato tsakanin wannan da wannan nisan mutuwar da yawa. To irin wannan tabawudu bautaihima, bambanci tsakanin mutuwar su lifauki karnin yaridu, yakan zo yakan haura shekara 100. Misali kamar Imam Malik, ɗaya daga cikin malamansa shine Ibn Shihab Zuhuri, ya karɓi hadisi wajen Imam Malik, wanda shi Ibn Shihab Zuhuri yaushe wa fati? Hijira ta 124, ba na ya riga almajirin nasa Imam Malik wafati da shekaru har 55.
Bayan Ibn Shihab Zuhri ya rasu 124, sai da aka shekaru 55 sannan shi Imam Malik ya wafati. To gashi shi Ibn Shihabin ya yi ruwa wajen Imam Malik. To kuma a cikin almajiran Imam Malik akwai wanda masala in su fito na Sa'idin wanda mai tanda 40 ya wafati. Bayan Imam Malik ɗin sai da ya rayu shekaru 60 har da ɗaya. To yanzu aka ce Imam Malik a cikin almajiransa akwai wanda yake a cikin wanda suka karɓi hadisi wajensa akwai wanda ya wafati tun 124, gashi an samu wanda ya wafati 240. Akwai ma a cikin almajiran Imam Malik wanda sai 250 ya wafati. Ka kenan tsakanin shi wancan da wannan an samu wajen shekara 130 har da wani abu. To amfani irin wannan shi ma dai dan a faɗakar cewa irin haka ɗin yakan zo, don kaka ga cewa gashi an faɗa Imam Malik ga wani ruwa daga gare shi da wafatinsa da tsakanin wafatinsa da wafatin wani wanda ya karɓa daga Imam Malik ɗin an samu shekara 140 ko 150, ka ce a ba za ta yi ba, ba za ta yi ba. A haka ɗin mai yiwuwa ne akan samu haka. Almudabbaju, hadisi mudabbaje, wanki lahu ma rawa an ahara mudabbajun kaka abihim ma umara wa binta siddiqin wa abi hirri wa zuhuri ma abi zubairi kazaka malikun ma al-auza'i wa ahmadun bibn madini ra'i. Wa in kilahuma rawa an ahari, idan ya zama kowanne ɗaya ya yi ruwaya daga ɗaya, wannan ya ruwaya daga wannan, shi ma kuma wannan ya ruwaya daga gare shi, mudabbajo. To irin wannan ake kira mudabbaje. Ina misali, kaka abihim ma'a umara, kamar ruwaya Ka'abu daga Umar da kuma ruwaya Umar daga gare shi, to wannan an samu tadbiji. Wa binti siddiqin wa abi hurairah, ko kuma ruwaya sayyida Aisha ya sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya kare da a gare su, da kuma Abu Huraira. Abu Huraira ya ruwaya daga Aisha, Aisha ta ruwaya daga Abu Huraira, shi yasa nan an samu tadbiji. Wa Zuhuri ma bi Zubairi, ko kuma da a cikin tabi'ai yanda Zuhuri Ibn Shihab Zuhuri ya ruwaya daga Abu Zubairi. Kazaka Malikun ma al-Auza'i, haka nan a cikin tabi'u tabi'in yanda Imam Malik ya ruwaya daga Auza'i, Auza'i ma ya ruwaya daga Imam Malik. Wa Ahmad ibn al-Madini, ko na daga bayan su kamar yanda Imam Ahmad ya ruwaya daga Ibn al-Madini, Ibn al-Madini ya ruwaya daga Imam Ahmad. To shi yasa anan ma an samu tadbiji. Ra'i, ka kula da wannan, ka kula da irin wannan. Al-akabiru anil asagir, waye manya daga ƙanana. Wa kabirun fi sinni kan Zuhuri an Malikin waya halan sari aw qadarin kamalikin an ibni dinarin aw kilaihi ma Abdul Gani rawa an Suri wasahabi an tabi'in wa zaka Anasun wa Abi Hurairatin an Ka'ab Lahbari wa tabi'i an tabi'i hijari. To a wa kabirun fi sinni, akan samu babba ya zamo ya ruwaya da na ƙasa da shi, ko dai ɗaukakar a shekaru, ya zama wannan shekarunsa sun fi na wannan, ma'ana shekarun ɗalibin sun fi na almajirin, ba wai ya fi shi a matsayi ba, ba wai a'a shi ɗalibin ya fi malamin nasa a matsayi ba, a'a malamin ya fi. Kan Zuhuri an Malik, kamar Zuhuri ya ruwa daga Imamu Malik, ruwayar Zuhuri daga Imam Malik. To wanda Zuhuri malami ne babba, yana cikin gaggan malamai na tabi'ai, amma ana ganin bai kai kamar Imamu Malik ba, amma dai a shekaru ai ya fi shi. Sanda Zuhuri ya wafati ya haura 70, amma bayan nan sai da Imam Malik ya shekaru 50 har da biyar kan yi wafati. Waya halansari, ko kuma wato Yahya Ansari, Yahya ibn Sa'id al-Ansari ya ruwa daga Imam Malik, wanda shi ma dai ya girme Imam Malik. Yahya al-Ansari ya wafati wajen 140 da wani abu, amma ya girme Imam Malik. To ya yi ruwa daga Imam Malik kamar yadda Imam Malik ya yi ruwa daga gare shi. Aw qadarin, ko kuma a matsayi, kamalikin an ibn Dinari, kamar ruwa Imam Malik daga Abdullah ibn Dinari. Aw kilaihima, ko zabo da shekarun da matsayin da an fi. Abdulgani rawa an Suri, kamar ruwayar Abdulgani ibn Sa'idin daga Suri.
Wasu sahabi an tabi'in, ko kuma a ce masalan ga sahabi ya ruwaya daga tabi'i, wa za ka Anasu wa Abu Hurairati, kamar ruwayar Anas da Abi Huraira an Ka'ab al-Ahbari, daga Ka'ab al-Ahbar. Ka'ab al-Ahbar tabi'i ne ba sahabi ba, amma gashi sahabbai sun yi ruwaya a gare shi. Wa tabi'i an tabi'i hijari, haka nan akan samu ruwayar wanda yake tabi'i daga tabi'u tabi'ina. Akan sami ruwayar tabi'i daga tabi'u tabi'in, kamar ruwayar shi Zuhuri ɗin ko Yahya Ansari daga Imam Malik. Imam Malik baya cikin tabi'ai. Zancen da yafi inganci shine cewa shi Imam Malik yana cikin tabi'u tabi'in ne, yana cikin tabi'u tabi'un ne, ba wai yana cikin tabi'una ba. To alhamdulillah, sai mu tashi al'aba'u anil abna'i ko?
Da haka na dangane da salu da Allah kamar dangane da wafati ne.
Na'am, yauwa, dangane da wafati ne, dangane da wafati ne a samu malami a cikin ruwa wanda suka yi ruwaya daga gare shi akwai wanda sun daɗe da mutuwa, sun girme shi dama. To kuma sai a samu waɗansu wanda su kuma ƙanana ne, yara ne a shekaru, sun yi ruwaya daga gare shi. To irin wannan shi ake kira as-sabiqu wallahiq, irin wannan ake kira ruwayatu sabiq wallahiq.
Shi wanda ya fara mutum shine sabiqin.
Yawwa, shine sabiqi, wanda ya zo daga ba shine lahiq. To alhamdulillah.